Assalamu alaikum and good evening. It's been a while. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. To, zan fara yadda na saba farawa. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, astaghfirullah. Allah mun tuba. To. It's been a while. Gaskiya na kwana biyu ban hau na yi live ba. Da na ce ba zan yi ba, amma yau an tsokane ni. Tun shekaran jiya aka tsokano ni, amma na kasa. Da na ce I'm not going to talk, I'm not going to say anything. Na yi shiru, amma na kasa yin shirin. Kun san ba ni da haƙuri. An taɓa ni zan rama, an baka taɓa ni ba, ba ruwana da kai. To, wato abubuwa ne suke faruwa wanda bai dace a ce sun faru ba. Sun fara faruwa kuma tun ba yau ba. Mata suna fitowa suna yi ma 'ya'yanmu huɗubar sheɗan, suna ma ƙannenmu huɗubar sheɗan. Wai su da sunan feminist. They call themselves feminist ko? They don't believe a man should be yana samanka, ko kuma you should be submissive or obedient to your husband. Kuma suna kiran kansu musulmi, you know, and all that. Ban ce komai ba, na yi shiru because a lot of them na san su kuma na san makaryata ne. Saboda na san cewa da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba duk ƙarya ake mana, kuma kowa bi suke, kowane ƙazami bi suke don abin duniya, don kuɗi. So na san su and I don't want to talk because wasu cikinsu ina da ɗan relationship da bai taka kara ya karya da su ba, even though I stay away from the crowd na wannan matan Abuja. I'm not one of them. I'm a very realistic person. In fact, ɗaya daga cikin su ta yi faɗa da ni saboda one time na sayi gida zan yi furnishing, na ƙi sayan furniture ɗinta. Saboda furniture ɗinta ba sa yi shekara 2 suke lalacewa. So ni kuma ba ya ƙarya ba ce da every year zan canza furniture. So na sai wanda na san shekara 10, in the next 10 years it will work for me. It's there kamar sabo and all that. Na sai quality. You know, ban sai kyalkyal banza ba and all that. Kuma I didn't go for the name. You know, and besides, I didn't even buy them here. So haka dai. That was one of the things that made her stay away from me. That's one. Secondly, munafuka ce, you know. Ta fito tana cewa har a BBC sun mata interview. I'm sure people sun san wa nake magana. I'll call her name. I'm not scared of her. Regardless of the fact that she claims she's married now. I'm not scared. Tana cewa ita ba za ta yi aure ba saboda ita ko a gidansu, ta nuna muku kenan ita tun asali takadiriya ce. Ita ko a gidansu abin da take so take yi. Ta yi aure ɗaya, biyu, duk ita ta nemi saki. To ƙarya take. Na biyu ba ita ta nemi saki ba. He dumped her in Dubai and he left. Quote me anywhere. I'm saying it on social media. Let everybody hear it. Let everybody see it. You know, so duk ƙarya take yi, amma ban ce komai ba, na yi shiru. The only thing I said is, baka daring Allah. You know, abinda kake ganin ba za ka iya yi ba ko ka fi ƙarfi, ba kai kake yi ba. Aure rai gare shi, in lokacin shi yayi dole ka yi shi. Sai ta ƙare, bata ma auri mara mata ba, bata auri mai mata ɗaya ba, sai ta auri mai mata biyu, ta zama ta uku. Then suddenly sai labarin ya canza. Labarin ya canza, sai ya zama kuma tana preaching, tana cewa never say never. Ta zama dole ta mai da kanta motivational speaker. Tana magana. I was happy for her, ta yi aure. Even though close friends ɗinta sun faɗa, suka ce kuɗin ta aura. That the day that he will leave the office, she will not be there. And the day that zai ce ba za a ce bai da kuɗi, she will not be there. I don't want to believe that. I always want to give people a second chance. Now, something happened a few months ago. Aka neme ni. Aka somebody, a family friend that is a political prisoner in Kuje prison. The wife is in the States. She's in America. She left. Ya ce min yana sa ana kawo mai abinci, I should recommend a good restaurant. Wai ni in yi abin arziki sai na yi recommending restaurant na baiwar Allah nan. Kun gane me nake nufi? Kai recommending restaurant in goodwill.
Patronizing ɗin mutum. Ni, I don't go to her restaurant because there is nothing to write home about there. So I recommended her. Even when he complained and said the food is too, ana sa Maggi too much, too salty, sai na ce a gaya mata. Na ce a rage salt ɗin da magin, but da Allah kada ya bar, kada ya yi terminating contract ɗin da suka yi da shi da ita. To, an fara wannan contract ɗin kafin ta yi aure. So tana zuwa wurin shi, sun fara soyayya yana prison. And then suddenly she got married. Ba na son kashe kowa aure. Kashe aure bala'i ne, masifa ne. Suddenly sai ta zo ta yi aure. Da ta yi aure, it didn't stop her, sai ta ce ai customer ne, he is her customer. So ni duk wannan bai dame ni ba. So za ta je ta gan shi. Sai ta je ta gan shi, ashe soyayya su suke yi. Sai yau zan tona miki asiri. Ai ba jiya kin zazzage ni ba a wurin shi, ya aiko min da voice note ɗinki ai. So sai kika rinka zuwa da auren naki, kina zuwa wurin shi. Now even shekaran jiya, because jiya na je Kuje, ya nuna mu hotunan ki that are not nice as a married woman da kika aiko mai da su. Kin yi zamani he's sitting on money, he's not sitting on any money. Ya tambaye ki, ya ce miki kin san ni? Kika ce mishi kin san ni, ni masifaffiya ce, ni yar bala'i ce, ni yar masifa ce, ni kaza, ni kaza. Kika zauna kika faɗi ƙarya da gaskiya a kaina. Now between me and you, ke mata aure da kike bin maza da suke zaune a prison da sunan kina da aure, bayan kin gama ƴaƴan mu huɗu ba shedan kan kar su zama submissive to their husbands. Da ni da ke, who is a better person? Ni I believe in aure, da aure aka haife ni. Ko kuma who is a better person? Ke da kika canza sunanki from Hawa, kika ɗauki sunan bariki. Ai sunan kakakki ne ubanki ya baki as Hawa. Sunanki na asali Hawa. Kika ce baki shiri da kakakki. So you went and you changed your name. You changed your age. You're my age mate. First mijinki kaka ne, Baba Fada. Mijinki na biyu is Sani Duba. You said you asked for divorce. You lied there. There you lied. I didn't say anything to you. Kika zauna kika zazzage ni, kika ce ina da fada, ni masifaffiya ce. He told you something, ya ce miki yana tsammani aure na yana da problem kamar na rabu da mijina. Sai kika ce mishi, ah, kar ma ka soma wannan yar bala'in, wannan yar masifar, wannan yar mai yar mai din. To start with, ni ban rabu da mijina ba. Kwantar da hankalinki. Ke ce kike da aure, kike bin maza, da wanda ke wankan tsarki da wanda baya wankan tsarki. You hide with your restaurant. Your restaurant is not bringing the money you are spending. Ba ki abu sai Allah. I keep telling you this. Ba ke kaɗai ba, kowa ina gaya mishi. Ba ki abu sai Allah. Ko abin alheri kika yi, sai kin sa kyamara suna binki. The person you married, everybody knows you married him for money. I stood by you, na ce ƙarya ne. Ranar kika interview kika ce wai mata should not be submissive to maza. Kina ma 'ya'yanmu da ƙannen mu huɗubar shedan. Da aure ba aka haife mu. Mun tashi mun ga iyayenmu suna dafa wa ubanninmu abinci. Me kika ce? Ke ba za ki iya ƙara aure ba. Barely 3 months after that, kin yi misleading mutane. Kin zo kin yi aure, suddenly kin mai da kanki motivational speaker. I'm not a motivational speaker, but in ka taba ni sai na rama. Ban yadda da wannan haƙurin ba, in kamun sai na faɗa. So my fault is to recommend you. A ce wani restaurant za a dinga contract, I need to wannan give a contract, a dinga kawo ma abinci, breakfast, lunch, dinner, in ce okay, a zo wurinki without even you knowing ni na recommended ɗinki because I want them to patronize you. Kin manta, we know how you made your money. We know your beef with irin su Maryam Shetty kan custom boss before you got married nada. We know everything that is happening. We know that tuwo tuwo cannot bring that money that you are showing. Gida kika je kika yi claiming kin siya dan baki da hankali. Mijinki yana gwamnati. Saboda ke jaka ce. In ba jaki ba, ni sunan kakata aka sa min, kuma shi nake answering Sadiya. Har gobe kuma proudly. Me kika yi kika nuna wa duniya? Ran da bawa Allah nan ya bar office, kin ja mai masifa da bala'i. Kin sayi gida almost a billion naira like you claimed.
Where did you get the money from? Tuwo? From tuwo? Now don't let me start with you. Kar ki ƙara kiran sunana kice ina da masifa. Because in kika ƙara kiran sunana kika ce kina da masifa, wallahi har da mazan da kike bi a Kuje prison din. Kin san kin aika da hotuna jiya da shekaran jiya ko? You know you send pictures to somebody and you come out, you cover, you stand next to bawan Allah nan da kika cuta, kika yaudara, kika damfara, kika aura. You stand next to him. Nan kika dinga mana preaching against aure, ke ba za ki aure ba saboda a gidan ku kaza, a gidan, ashe a gidan naku ma kin fi ƙarfin ku. To ni duk bala'i na a gidanmu, wallahi ko fa'iga da nake bi tace ta mare ni ko tace bari na bari kenan. In yanzu kika tashi waje kika ce na ce na yi kaza, kika kai ma uwata kara, za ta ce mai kuka mata, sai kun tsokane ta. In ba ku tsokane ta ba ta magana. Kin zauna kin zage ni tas, and stupidly you didn't know that he was recording you. All your pictures that you sent to him are on my phone. I don't want to destroy anybody's marriage, but this should be a warning to you. Daga feminist, okay, kin koma kin yi aure, kin ce there is nothing constant in life, sai change, kin yi waye waye, kin yi waye waye, kina nan dama busybody, you have always wanted yourself on the limelight. Shi yasa ko da kika shigo Abuja, da kika tambaye su Umar da Zainab Indomie kika so a hada ki da ita. When you realize Zainab Indomie is going down, kika makale wa Hadiza Gabon because you want to make name. All you ever care about is money and name. When he was telling me cewa ai ba auren Allah da Annabi ta ba, ai ta gaya min, ta ce there is something she's waiting for. Once she gets it, she's out of that marriage, and she wants me to marry her. How could you? Ina da voice notes ko in na fito da su ko na rantse da Allah mijinki ba zai ƙara one minute da ke ba. But I'm not here to destroy your marriage. I'm here to warn you. In kin san abin da zaki faɗa, baki san me wani zai faɗa ba. If you know what you have as an evidence, you don't know what the other person has. I am driving, I'm in my mother's compound to come and greet her. Amma na kasa haƙuri sai na yi magana. Ki duk iskancin da zaki da kowa, ki Hauwa Ali kika taɓo Sadiya Marshall, sai na cika shin babbar bura ubaki a garin nan. Ba memba kike aure ba, ki auri Tinubu. Na rantse maki da Allah da Annabi. Kika ƙara kiran sunana a Kuje prison. Kika ƙara kiran sunana, kika ce ma wani bana neman miji, ina da miji. Kika ƙara ce ma wani wai ni masifaffiya ce, nake zaune da mijina for over 10 years lafiya lau. Na yi masifa, in ba a taɓa ni ba ba zan yi ba. In ba a taɓa ni ba ba zan yi ba. Wanne ƙazami ne ba kya kwana da shi? Wanne ƙazami ne baki bi ba dan kuɗi? Sa muka ci duka samarinki ne. Kar ki bari in buɗe baki in yi magana. Don't let me open my mouth and talk. Kika ƙara buɗe baki kika kira sunana, gara ni masifaffiya ce, alhamdulillahi. Ba shegen da zai ce ya biya ni ya kwana da ni. Ko ya bani kyautan mota ya kwana da ni. You think we don't know that your money is not from tuwo tuwo, yar tuwo tuwo? Kin yi tsammani ba mu sani ba? If you're not deceiving this one, you're deceiving that one. Kin gama ma 'ya'yan mu ƙarya, kika koma kika ɗaura aure. Yanzu you are saying something different. There is nothing constant in life but change. Change my foot. Dan uban gida baki san change ba. Dan uban ki baki in yi magana. Don't let me open my mouth and talk. Kika ƙara buɗe baki kika kira sunana, gara ni masifaffiya ce, alhamdulillahi. Ba shegen da zai ce ya biya ni ya kwana da ni. Ko ya bani kyautan mota ya kwana da ni. You think we don't know that your money is not from tuwo tuwo, yar tuwo tuwo? Kin yi tsammani ba mu sani ba? If you're not deceiving this one, you're deceiving that one. Kin gama ma 'ya'yan mu ƙarya, kika koma kika ɗaura aure. Yanzu you are saying something different. There is nothing constant in life but change. Change my foot. Dan uban gida baki san change ba. Dan uban ki Laila baki san change ba. Ni ba jaruma bace ba. If you think you can gather the whole of Abuja and those your big girls that have one over bleached their skin have turned to Oyumbo, uban da ya fasa ya ci babban bura bashi. Kina ganin kina auren wani ko? Ni ma wani nake aure. Ki zauna kina bata min suna, ina ruwana da ke? Ina tsammani muna mutunci saboda you love my niece. Ina tsammani muna mutunci saboda kina mata alheri in kin ganta. Ban ɓoye wannan ba. Ina ganin muna mutunci saboda ko da kika fara rigima kina jaruma, I was the first to call you, kika ce min kina VIP lounge.
Na ce you better not allow this thing to get out of hand. Kika kawayenki suka zuga ki. Kuka yi kanta, duk da tafi ku gaskiya. Ina ruwa ke tana sai da golan tulanta da zaki ce wai a bar sayan kayan mata? Inda na tashi a gidanmu yanzu nan, ina iya ɗora tukunya in sai itatuwa in haɗa tsimi. Ina iya sayan cikui da dabino da sauran herbs in haɗa kayan mata. Ni ba zan fariya ce ta asali. So muna wannan a gidanmu. Har kazar da ake dafa ma amare zan iya dafa miki ita kici. Kika zauna kika bata ma yarinya sana'a, a girl that respects you and calls you auntie. Tana neman tuwanta. Ita kuma ta maida miki martani. Sai kuka hau kanta kuka ci kuka yi kanta dan kuna ganin bata da gata. Uban da ya fasa yo kaina ko uwar shi zina ta yi ta haife shi. Dan daraja annabi, mutanen da suke kan platform ɗin nan suke kallo na, na haɗa ku da wa da hula sharika lahu. Kun sharing bidiyon nan yayi going viral. Ta ce tak in tana da magana ta je hukuma, mu je ni da ita mu ga wa zai ji kunya. Ke ki rasa ma wanda zaki aika ma videos, ki rasa wanda za ga gidanmu ga gidansu a Sokoto, family friends mu ne. Ki rasa wanda zaki dinga bi a Kuje prison sai Abdulrashid Maina. Kin shiga uku. Wallahi kin yi asara. Ba za ki bi mutanen kirki ba ma a prison din. Ba za ki bi ba. Yes, Abdulrashid was close to me. I stood by his side because he's a brother to me. But when he jumped bail, I was the first to talk to Ndume. Ni na fara facing Ndume. Na roƙe shi for his bail. Bai san ni ba. Ya ce, "For your courage." Ya ce, "I'll go and see him in Kuje." He did. And he did what he had to do. Da aka riƙe shi after Abdulrashid jumped bail four times, I knelt in front of Ndume. Na ce, "Ranka daɗe, ban sani ba, kai haƙuri." Ya ce, "Sadiya, your heart is too good. In kin san he will jump bail, wallahi ba za ki tunkare ni ba." Matar shi tana ɓoyewa a gidana yau barin faɗa. Ɗan shi Faisal was hiding in my house. When I was asked wane restaurant ya fi, na ce ka tambayi Fauziya yakka. Na ce but L&L, ku je wurin Laila ku sai abinci. Sign the contract with her. You went there the first time, you were not married. What took you there the second and the third and the fourth and the fifth and the 10th time there? His wife calling me, telling me that in America, amma Sadiya, ya zaki min haka? Ya zaki min haka? I also know about the contract in Jos that you're waiting a biya kuɗin a Plateau State. So now that you know, people know, maybe you should stay a bit longer in your marriage. Because that was what he said to me. Contract.
Girman kujerar.
Ina gajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya lau, ya kuke? Ina zuwa, video nake.
To.
So, kin buɗe baki kin gaya mishi, kin ce mishi ai ke ba san shi ke ba, there is a deal, waye waye waye, you're waiting for it to click. Once you get your money, you're out. Well, we all know you to be one now. Hawa Ali, because now I will not call you with that your bariki name. I'm 34. 34 my foot. When did you finish university? Who was your first husband? Kaka Baba Fada. Who was your second husband? Sani Duba. Ya kika kare ke da kaka? Ai su Roni ba su mutu ba, kaka bai mutu ba. Ya kika kare da Sani Duba? Ya kika kare da shi? Kin gama ma 'ya'yan makaryan feminist, yanzu kuma is a charity foundation that you put. Ko me kika yi ke naki don mutane su sani ne, sai ki kafa kyamara. To idan kin fasa ansa ni ko kin fasa kai ni ƙara yadda kika ma jaruma, uwarki zina ta yi ta haife ki, kutuma babbar bura uba ki Laila. Ni ba jaruma bace. In kina ganin kina da mazan da ke cinki a bayanki, billahi lazi I have a whole army behind me. Na rantse maki da wada wula sharika lahu, ba a faɗa da ni. Kuma kin fara kenan. Every day da abin da kika aika, gara ma ki bari. A word from you, I will release your audios, I will release your videos. Try me and see. Try me and see. In kin saba mutane iskanci irin su jaruma, ni ba jaruma ba ce. When jaruma got to me, I told her, na ce ki haƙuri, zan mata magana. Yarinya ta fito tana sai da abinci, kika ce a bar sayan kayan mata 500,000, a bar sayan wancan dubu kaza kaza kaza. Mutum yau in yayi ma mijin shi dankali, gobe ya mai menene, ya sai min kuɗi ya mai mai. Ita kuma ta ansa ki tace shi yasa na ga auren ki biyu amma duka an sake ki. Ta yi ƙarya a kai? Ai ba ta yi ƙarya a kai ba.
In dai har kin iya wannan, me yasa ka sake ki? Me yasa har so biyu auren ki didn't last? Sai ki gaya mana. Sai ki gaya mana. Me yasa auren ki har so biyu bai mutu ba? Ki gaya mana. To idan kina yi da wani, kina ganin kina da backup. Kina ji na? To billahi lazi la ilaha illa huwa, ni da kike gani ko ba end of discussion ba ce, beginning of confusion ce ni. Idan kika sa ni a gaba kina zagi na, billahi lazi la ilaha illa huwa, bari ganin wai kina ganin kin auri mai kuɗi yana gwamnati, idan na yo kanki, you will not like it, because I move with evidence. Pictures da kika aika Abdulrashid Maina duka ya turo min su, saboda yana son shiri da matar shi. Kin gane? Ƙaryar da kika mishi jiya duka yayi recording ɗinki. Kina cewa yayi nesa nesa da ni, ni masifaffiya ce. Dan kutumar babban buro ubanki, ni masifaffiya ce? I stood by his side and I made sure he got bail before he jumped bail. Ai ni ba azaluma bace. Da ya jumping bail, I went against him. So now da aka nemo ni ana neman wa za a ba kwangilar a rinka kawo mashi abinci, it was you I recommended, and this is what I get. Layin gidanka ma ba za a iya bi ba in ka auri wani. Uban waye ce miki ban da aure, jaka mahaukaciya? Uban waye ce miki ban da aure? Uban waye ce miki ban da aure? Kowa irin kina an ce miki pay as you go? Eh, ko kowa irin kina mai fake life? Kin je kin yi marketing gida, kin ce kin siya. Ran da mijinki ya sauka fawa aka fara neman kuɗaɗen jama'a, kin riga kin bata shi, kin ja mishi musiba da bala'i, dan ba son shi kike ba. Dan kowa yana abin shi a ɓoye ne. I houses I have, this I have, that I have. Nobody is saying anything to you. I refuse to get involved in anything. In aka zo aka fara magana issue ɗinki, I keep quiet and I tell people da Allah nan gidan Laila ne, ba a magana Laila gidan nan. But ki zauna kina zagi na? Wallahi tallahi ko asalin banza na fiki. Ko gatan banza na fiki. Ba memba kike aure ba, Allah ya sa Tinubu kike aure. Uban da ya fasa ni da ke ya ci kan babban bura uba shi. Ki je ki tattaro duka wa'annan 'yan matan naki da kika hada kuka hau kan jaruma ba, dan Allah in baki tattaro su ba, tsinanniya ce ke. Dama ubanki ya tsine miki da kika canza sunanki, sai daga baka shirya ku. Kaki tsammani wai kaki bari in buɗe bakin yi magana. Kaki buɗe baki kake 34 at 46 you're claiming 34. You should be ashamed of yourself. You should be ashamed of yourself. Ki ci gaba. This is a warning. Ina jiran wani ya tanka mun. In kin fasa tanka mun ko wani naki ya fasa tanka mun, kutuma babbar bura uba ku. Kashin babbar bura uba ku. Sunana Sadiya Marshall, kin sani. I refuse to look at everything about you. I refuse. Even there was a time that na ce miki, "Laila, ki sai gida." Muka fara neman gida ni da ke. Na ce miki, "I'm into property, you're getting money, buy a house." Kika kasa biyan kuɗin gida, kika ce min ba a samu gida ba. Estate ɗin da na ce ina so. Aka kawo min takardun gida, aka ce in biya 41 million naira. Na kira ki na ce miki, "Laila, kika ce ba samu gida ba." Kika ce, "Eh, waye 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 waye." Na ce, "To ga gidan da kika ce zaki kawo ba su rabi, daga baya ki ba su rabi." This was like 3-4 years ago. Na ce gashi to an kawo min shi, an ce in biya duka, kuma ina da kuɗin biyan duka. Na ce safe zan buɗe in ƙirga dala in biya su. Kika yi shiru. Na ce amma ba zan yi ba. Na ce miki ba zan yi ba. Na ce, "So I think you should just quickly go and give them what you have." And even at that time, it was my husband who stopped me. Ya ce min, ya ce, na ce I would have given the half for her to pay and then get the house, and later on we can sort it out. Ya ce min, "Don't do that." Ya ce, "Darling, don't do that." Ya ce, "Don't allow money to come in between you and anybody." Shi ma na yi ne saboda ƙaunar da kika nuna wa niece na Heriya. Then initially you thought she's my daughter, because anywhere I go, I'll tell them that Heriya is my daughter. She's my favorite niece. She's the closest to me. She is everything to me. Ni na yaye ta. So ‘yata ce. So because of that, sai ce, "Don't allow anything to come in between you and anybody when it comes to money, even if you're the same father, the same mother. If you're borrowing her money, let her put it on writing and all that." Na ce miki ki je ki ba su deposit. Ban gaya miki ai cewa Suleiman ne ya hana ni ba, mijina ne ya hana ni. Ban gaya miki wannan ba. To ki kiyaye ni, ki fita ido na. Duk abun da kike a Kuje prison haka yake. Har wannan cousin naki da kika aje a ɗaki a Rashid Maina.
Wai shi yake duba miki 'yan matan da suke zuwa da 'yan matan da suke ko fita. Ke baki da kunya ma, kina mata aure. Wannan mai kama da buzu buzu, ko cousin ɗinki ne ko yaron ki ne, ni ban sani ba. To ki kiyaye ni. Shi ma kuma zai ji daga wurina. Daga asibiti na fito, ba lafiya ta ishe ni ba, amma gobe zan sa a tuka ni a kan ni. Sai na ci kutuma babban bura uban dukanku. Ke na miki naki yanzu ko? To ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni. Ki ja girmanki. Ki ja girmanki. Kuma that contract da na sa aka baki, consider it cancelled. I have recommended you to more than 10 people you don't even know. I am canceling that. There is nothing in your food. There is nothing in your food. In fact, your food go, NAFDAC should go and check. Because an ce kina sa abubuwa a ciki, that's why people keep coming back. Don't let me talk. Don't let me talk. Kina nuna ke sana'a ke ka samu kuɗi. A kuɗin sana'a ne kika samu 700 million ko 350 million? A kuɗin tuwo tuwo ne kika yi su? Kwanan ki nawa kina tuwo tuwo? Ke hajiyan ganda ce? Ke bakin mangwaro ne ko ke sahad ce? Bai fi 2 years da kika fara sana'an nan ba. So now tell me, a su ne kika samu riba kika sai gidan miliyan 700 ko gidan miliyan 600 ko gidan miliyan 350? Dama matsiyaci ya fi kowa surutu. Kina fitowa kina alheri, kina sa kyamara, duniya tana gani. You don't do that. Kamar ba musulma ba. Cewa aka yi a musulunci, in kayi alheri da hannun dama, kar ka bari na hagu ya sani. To ni dai ba suna na ya fita daga bakin ki, in ba fallasa kike so bakin ga sunan Sadiya Marshall ya fita bakin ki. Fa'iqa Marshall ya fita bakin ki. Zainab Marshall ya fita bakin ki. Asiya Marshall El Rufa'i ya fita bakin ki. Kadri Ahmed ya fita bakin ki. Musin Ahmed ya Marshall ya fita bakin ki. Ahmed Marshall kanina wanda ke bi na ya fita bakin ki. Ya fita bakin ki, ki je can ki hidimar ki. Ban taɓa sa miki baki a hidimar ki ba. Ban ma taɓa zuwa na ce fake name kike using ba. Sa sunan ki na asali Hauwa Ali, ba Laila Ali ba. Age kuma canzawa kika yi, kotu kika je, you follow the procedure, you changed your name, you changed your age. So don't let me speak. Allow me to rest and sit down. Jeje inda Allah ya ji ni. In ci gaba da hidimomi na.